Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi magana ne akan ɗauri. Ɗauri daidai take da a ce ba wasali, wadda ake cewa sukun a Larabci. Sukun, kamar yadda kuke gani, ana rubuta shi ne kamar zero a saman harafi, wadda yake kaman O. A yau za mu san yadda ake karanta shi lokacin da ya haɗu da haruffa. Za mu karanta kuma da dukkan haruffan Larabci. Sai dai shi sukun ba a karanta shi shi kaɗai, dole sai an haɗa shi da wani harafi mai wasali. Kamar yanzu za mu iya haɗa shi da ra'un mai fatha, sai ya zama raf. Ka gani? Raf. Yanzu mu ɗauki misali na gaba, kamar masjid, wadda a Hausa in an ce masjid abin da ake nufi shine masallaci. To wannan za mu ga harafi na farko mimun, sai kuma sinun da ɗauri. To dama mun ce ba a karanta shi shi kaɗai, dole ne a haɗa shi da wani harafi a bayansa. Kaga yanzu ga harafi a bayansa, ga shi shi kuma da ɗauri sinun, ga mimun da fataha, za ka ce mas. Yanzu mu ɗauki misali na gaba, kamar misalin yaqra'u. In an ce yaqra'u shine yana karantawa ko kuma zai karanta, ma'anansa kenan a Larabci. Zaka ga ya da fatha, ga kuma ƙafun da ɗauri, zaka ce yaq, yaq, in ya so sai ka ƙarisa. Yanzu za mu ga yadda ake karanta ɗauri, amma ya zama harafin da yake bayansa fatha gare shi. Mun san menene fatha. Yanzu kamar misalin ab, ab, sai kuma akh, akh, sai am, am. Za mu ga duk waɗannan kowane harafi fatha ne a bayansa. Yanzu kuma za mu ɗauki wadda ya zama harafin kasara shi ya rigayi harafi mai ɗaurin, sai mu ga yaya ake karanta shi. Za ka ga ƙif, ƙif, sai kuma hir, hir, sir, sir, sir. Za mu ga duk waɗannan haruffan kasra ne suke da shi, sai kuma harafi mai ɗauri ya biyo bayansu. Yanzu mu tafi harafin da yake ɗauke da dhamma sai kuma ɗauri ya zo, kaman um, um, ga ƙul, ƙul, sai kuma khudh, khudh. Yanzu mu gwada karanta wasu kalmomi waɗanda waɗannan kalmomin suna ɗauke da haruffa masu wasali ta yadda za mu ƙware. Kamar misali, rasama Ahmadu jamalan. Ahmadu ya zana raƙumi. Za mu ga kalmar Ahmadu ita take da ɗauri. Za ka ga wanda ke da ɗaurin shine ha, ah. Za ka ga ah a ɗaure yake. Sai kuma hadhihi lu'batu akhi. Wannan abun wasan ɗan uwana ne. Za mu ga kalmar lu'ba ita take ɗauke da harafi mai ɗauri. Mai ɗaurin kuma shine lu', lu'. To haka za ka karanta shi, gashi nan an fito da shi ƙasa. To sai kuma alburtuqalu nadhijun, lemon ya nuna. To za mu ga cewa alburtuqal shine wanda yake ɗauke da ɗauri. To wanda yake da ɗaurin kuma shine ra, za ka ce albur, bur, bur. To kaga ka ɗaure ra ɗin kenan. To yanzu mun karanta kalmomi, yanzu kuma mu tafi mu karanta jumloli kamar labari kenan za mu karanta, amma a wannan labarin akwai kalmomin da suke ɗauke da haruffa masu ɗauri. Wadda labarin ta fara da cewa lada Ahmadu manzilun jamilun bijanibil masjid. Ahmad yana da gida mai kyau a kusa da masallaci. To anan zaka ga kalmomin da suke da ɗauri su ne Ahmad, zaka ga ha na da ɗauri. To bayan wannan kuma in ka lura zaka ga sai manzil, manzil shi ma yana da ɗauri. Sai na gaban ka lura zaka ga almasjid, masjid shi ma yana da ɗauri. Wannan kenan. Sai kuma zaka ga yuhibbu Ahmadu an yal'aba bil kurra. Zaka ga anan akwai kalmomi masu ɗauri kamar shine Ahmad na farko, sai kuma an, zaka ga shi ma yana da ɗauri. Sai kuma yal'ab, yal'ab shi ma da ɗaurinsa. To zaka ga wannan Ahmad yana so ya yi wasa da ƙwallo kenan. Sai kuma na gaba, wahala ma yasma'u al-adhan yadkhulu lil manzil. Yayin da ya ji kiran sallah yana shiga cikin gida ne, shi Ahmad kenan. To kaga anan muna da yasma'u, yas, sai kuma yadkhulu, yad, shi ma zaka ga yana da ɗauri. To waɗannan su ne masu ɗauri. Sai kuma lil manzil, manzil. Fa yatawadda wa yubaddila malabisa thumma yadhhabu lil masjid. Shi Ahmad ya sannan yayi alola, ya canza kayansa, sannan sai ya tafi masallaci. Za mu ga kalmar yadhhabu, sannan sai kalmar masjid, duk suna da ɗauri a ƙarƙashin su. Yanzu abin da ya rage mana dangane da ɗauri shine mu sani cewa ana rubuta ɗauri ta fiskoki guda biyu. A rubutu ana rubuta ta haka, sannan a Ƙur'ani kuma ana rubuta ta haka. Kamar muka dubi ayan nan da take cewa maliki yawmiddin, za mu ga yau an rubuta ɗauri ne kamar haka. Wannan rubutun Ƙur'ani kenan. Amma sauran rubutu irin wanda ake na yau da kullum ana rubuta shi ne kaman o. To insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, sai dai fatan shine ya zama na cewa mutum ya riƙa maimaitawa.
In ma ya zama ya yi sauri, saboda ina sauri domin taƙaice lokacin, to ka yi iya ƙoƙarin ka ya zama kana maimaitawa, saboda a waya ne za ka iya dawo da shi baya ka saurara da kyau, ka kuma kiyaye, ka haddace, ta yadda zai zama duk inda ka gan shi ka san menene a wurin, za ka karanta shi yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.